Wani ango ya kwana a toilet a darensa na farko. Ku biyo mu domin jin yadda aka yi ango ya kwana a toilet. Barkanku da kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shirye-shiryenmu zai isa gare ku. Wani ango ne bayan an kai amarya an yi musu huɗuba, kowa ya watse, an bar ango da amarya. Bayan sun yi sallah sun ci abinci, kai ango ya ce wa amaryarsa, "Bari in je in watsa ruwa in dawo." Nan take amarya ta rako shi har ƙofar banɗaki. Bayan ango ya gama wanka ya zo zai buɗe ƙofa, sai ya ji an kulle ƙofar. Ashe amarya ce ta kulle shi ta baya. Ko da ango ya ga haka, sai ya kira sunan amaryar, "Sweetie, ki zo don Allah ki buɗe ni, ki buɗe ni." Ga a sweetie tana ji, amma kawai ta yi kwanciyar ta ƙyale ango ga a cikin toilet. Ga in gajarce muku dai labarin, ango dai ga a ciki ya kwana. Ga haka dai ango ya haƙura, ya samu wuri ya kwanta cikin toilet har gari ya waye. Da safe amarya ta taso ta buɗe ango, ta durƙusa ta gaishe da ango, ta fara ba shi haƙuri kamar haka: "Ka yi haƙuri angona, lallai na san cewa ban kyauta ba, na san cewa ban kyauta maka ba. Dalili kuwa shine na yi wa tsohon saurayina alƙawari duk wanda na aura a daren farkonmu a toilet zan bar shi ya kwana, kuma alhamdulillahi na cika alƙawarin da na ɗauka." To fa, kun ji wata amarya. Wai idan kai ne angon, shin ya za ka yi ne? Ke mace ce ko? Shin wannan amarya ta kyauta kuwa? Ku biyo mu ta comment section ko kuma ta lambar wayanmu don tattauna muhawara jin wannan amaryar shin ta kyauta ne ga abin da ta ko kuma akasin haka ne. Naku Habib Abdallah, tashar Habib 24 TV. Mun gode.